بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu safiyar a Laraba ce, safiyar 7 ga Ramadan, hijirar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam tana shekara 1444, daidai da 29 ga watan March shekara ta 2023. Wannan shine kaset na uku cikin jerin giyar a karatun littafin 38 fa'ida fil ashr al-awakhir wa lailatul qadr, watakan fa'ida 38 game da a goman ƙarshe na Ramadan da kuma Lailatul Qadar, wanda malam ya tattara ayoyi da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallam ingantattu da kuma maganganun malaman farko kuma da aka rawaito, kawo su yana sharhi tare da bayani. Allah madaukakin sarki ya saka masa da alheri. Littafin Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid. Mun kwana a fa'ida ta uku, matashiya ta uku, wanda malam ya kawo cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana yin ƙwazo, yana ƙarawa akan yadda yake yi na ibadarsa, yana ƙara ƙwazo da ƙoƙari, yana ɗaura ɗamara, ya yi shiri da kimtsi game da watakan idan goman ƙarshe ta zo ko domin goman ƙarshe. Har ya kawo hadisai daga ummuna Aisha, Allah ya daɗin yadda a gare ta, game da wannan batu ɗin, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin ƙari akan watakan yadda yake yi a sauran wasu watanni ko kuma a watan Ramadan ma a wasu kwanaki waɗanda ba goman ƙarshe ɗin ba, yana yin ibada sama da yadda yake yi ma a watan a goman ƙarshe in ta zo. A nan muka tsaya, za mu tashi gaba ta uku, mata watakan fa'ida ta uku. Mala ya ce al'ashiru al'awakhiru min Ramadan suqun azimun yatanafasu fihi salihun wa yajtahidu العابدون ويتقربون إلى الله تعالى بأنواع الطاعة والقربات، والمسلم يحرص على ختم رمضان بأفضل الأعمال. ما ليتي العشر الأواخر من رمضان، goman ƙarshe na watan Ramadan, suqun azim, watakan wata kasuwa ce mai girma, ya tanafasu fihi salihun, wanda watakan bayi na ƙwarai suke cin wannan kasuwa ɗin, suke cin moriyarta. An gane? Wata kasuwa ce mai girma wanda waɗanda ke cin kasuwa suke samun riba ta wannan kasuwar, watakan su ne bayi waɗanda suke managarta. Sabida me? Sabida aiki na ƙwarai a wannan lokacin. Da haka ba riskar lokacin ba ne ko samun sha'a'a, yin aiki wanda yake mai aiki na ƙwarai. Aiki na ƙwarai kuma me shine ta fuskar watakan abin.
Da Allah da manzansa suka shar'anta, kuma mutum ya yi mai ya yi tare da tsarkin niyya, tsantsanta wannan aikin Allah Maɗaukakin sarki. To riskar lokacin to ba shi ba ne samun mai daraja ɗin da falala, a'a, yin abin da zai amfani mutum to shi ne zai yi wannan. Yadda za ka iya yin abin amma kuma ba a lokacin ba, to dole me sai lokacin ya yi kuma me tare da me, saboda mutane da dama suna bayar da me lamari na me na fata ne kawai da burace-burace kawai. Idan an yi maganar kawai sai ka ji mutum yana Allah ka ba mu falalar juma'a, Allah ka ba mu falalar Ramadan, Allah ka ba mu falalar kaza, Allah ka ba mu aljanna, amma kuma me bai aiki da zai me da zai samar da wannan. Da haka falalar Ramadan tana ga wanda me ga wanda ya neme ta ne, wanda ya aiki, to shine sai ya samu me falalar. Amma in mutum bai yi ba, to kawai ba riska watan ba ne kawai mai samun falalar, kuma me ba ga kawai buri ba ne. Wannan shine. Amma babban mummunan tunanin mutane menene, in ma ka faɗa haka sai mutum ya kawo maka wani magana daban, ba Allah ke bayarwa ba, ba kaza ba, wata kan wani irin mummunan tunani ne da barbara aka mutane gabaki ɗaya. Menene matsalar yan bid'a kenan da yan san zuciya, duk sai sun ya mutsa lamari gabaki ɗaya, sun lalata shi gabaki ɗaya. Yanzu wa yake magana cewa ba Allah da shi? Ai shi yasa ibada zaka gare shi, abin da ake ce maka menene, ka tashi ka yi aiki. Kana jin ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wannan, a wai ai Allah ke bayarwa, ya ce Allah ya ba su. To abu na addu'a ne wannan, addu'a ne ko aiki ne? Ina fatan mun fahimta. Da haka menene, dole sai mutum ya kai ga haka. Malam ya ce wa yajtahidu fihi al'abidun, bayi masu ibada, masu ƙoƙarin ibada suke ƙoƙari a waɗannan kwanaki ɗin. Wa yataqarrabuna ila Allah ta'ala, suna neman kusanci Allah Maɗaukaki, suna yin aikin da zai ƙara musu kusanci, shine ta hanyar ayyuka na nafilfili. Ana samun kusancin Ubangiji ne ta hanyar me? Ta hanyar me? Nafila. Shi farilla Allah ya wajabta maka ne, to wannan me, to amma kana mai ƙari a kai, shi wancan soyayya ne, sai Allah ya so ka saboda me. Ina yawan alakanta wannan hadisin kudusin can kawai nake fassara kai tsaye ma'anar, an gane cewa a watakan bawa ba zai gushe ba yana aikata ne farillai face Allah ya me ya so shi, ba zai gushe ba yana me watakan aikata ayyuka na nafilfili face wannan ya ƙame kusanci ga Ubangiji. Da haka ita wajibi to kana yin to shi farilla nafila to shi wannan yana kusanta ka da Ubangiji ne. To da haka me suna watakan me suna neman kusanci me ga Allah Maɗaukakin sarki bi anwa'i ta'at, da nau'o'i na watakan ayyukan da'a, biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki. Nafila ai tana wannan wal qurbat da'a, kaga a nan me abin da Allah ya ce me na me na wajibi, abin da Allah ya wajabta ya farlanta. To wannan kaga me lokacin da Allah ya ce yi kaza kai, to kai biyayya ga Allah. Lokacin da ya ce bar kaza ka bari, to wannan wajibai kenan. Annahi wal al'amr wan nahy, abin da aka umarta da aka hana. To wal qurbat, da kuma me wada abubuwan da za su kusanta ka da Ubangiji na me waɗanda na nafilfili, to wannan me sai ka samu kusanci me kusancin Ubangiji. An gane, kamar an ce me wanda yake da kaza ne zai wannan, To kaga lokacin da ka samu dama zuwa ga kaza ko dama zuwa ga wane, to kaga yanzu me, to daga nan kuma sai kai abin da zai mai kusanta ka da shi. To an gane? An gane misalin ko? To wannan shine malam ya ce fal muslim, musulmi ya Harisu ala khatmi Ramadan bi afdalil a'mal, zai kwadaitu ya watakan cike da Ramadan da kyawawan ayyuka masu falala. Watakan me musulmi to zai yi ƙoƙari ya so zai kwadaitu cewa lokacin da Ramadan zai ƙare zai cike, to ya me ya ƙare da me da ayyuka waɗanda suke na falala. Ina fatan mun fahimta. Imma ya koya ne ya sa kanshi ya wannan, to wannan sai ya zama mai lokacin cikewar Ramadan ya cike da yin ayyuka na falala, ayyuka na ƙwarai, to wanda ana fatan ya samu tarbiyya har bayan Ramadan. Sai me yasa manufar ita ce menene ta Ramadan? Me Allah sin kawai kishi, yunwa da kishi da rashin saduwa Allah ita ce maqsudin shari'a, wata kan nufin shari'a ta me ta azumi, shin hana ci da shanu? Yana mutane suna buƙatar a ja hankalinsu, a jawo ta me manufar ma shar'anta me Ramadan. Dan galiban menene an maida abin yunwa ne da me da kishi. Sai kaga duk wasu barna mutum menene yanzu jiya menene na rasa ni in menene gabaki ɗaya menene sun kiɗa ne gabaki ɗaya kiɗan ma siyasa menene ko daga ina ne ni kai ina ɗaki sun dame ni yanzu ƙarfi da yaji an sa ka sai ka ji wannan abu a Ramadan ma. Sannan kalli barnace-barnace mutane Ramadan ma. Sannan shiga social media hayaniya menene menene menene. Haka wani yake min magana menene na ganin ranar Juma'a ne haka bayan wasu menene bayan nan da tsakankanin nan ayya kaza menene wane menene ka samu rufin na ce kaga ni wannan menene ni all ko menene na wannan menene wayan ma ni kashe ta nake in dai ba na tashi buƙatar ta gonan da nakan shine kai ta nema sai lokacin da Allah ya sa na wannan. To ni yanzu in ba wani wannan ba ma kashewa nake kawai, ko na kashe ma layin ko ban kashe da ba in kashe layukan ma ba flight mode ba, ko zan je in wannan ne disconnecting din wannan din. Saboda Ramadan din zai zo menene duk ba ko wasu abubuwa na bincike wanda menene kan intanet din nami na ma dakatar na da za su wannan ɗin duka babu wannan Ramadan ɗin nan mutum ya bashi man. Wasu da dama ba su samu falalar da me Allah kasa Ramadan ɗin ba. Wani ana goba azumin ya rasu. Kalli ɗan uwa Malam Umar As-Salafi ɗan Hunkuyi, Allah ya gafarta masa. Ga sunan da yawa, amma mutanenmu me suna wasa da me lokaci da dama. Yanzu me na je menene zan wannan menene, wasu sun dage kawai suna ta hayaniya ta siyasa da waye-waye. Aikin banza, aikin wofi. An riga an gama zaɓen nan, ka zaɓa ko an zaɓa maka, shikenan duka za a zo a yi dako menene a ga wani irin mulki za a tunda ma ba a fara ba. To me wani menene wannan menene ita kanta kafin lokacin ba daidai ba ne, amma yanzu me, amma har yanzu wasu suna na hayaniya siyasa, dillalan da wane ne dai kuɗin kaf an riga an menene menene in bai kare ba ma ko nawa aka baka in bai kare ba ya riga menene ya kusan karewa, ba ma kuma fara mulkin ba. Balantana su kuma talaka munafukai da aka ba su taliya da wannan.
Tun kafin a gama zaɓen su sun gama cin moriyar mulkin nasu, kuma wannan tun kafin ma wata gwamnatin ta wannan. So look at haka wasu suna cewa haka wasu yan uwa sun zo sun zaƙe akan wannan siyasan kare waɗannan menene kawai. Na'am, kai ka gamsu da wannan, amma menene ka zaƙe wajen menene yabo rubutu na muna ganin su na menene ni ban sa musu baki ban wannan kawai menene ni na san abin da na yi imani da shi, kuma ban inkarin cewa wannan ba daidai ba ne, ba tafarkin mu ba ne. Ban wannan menene, amma abu ne zai zama jidal, jayayya ne kawai da musu. So kawai menene tun kan zaɓen muna ta ganin abin da suke, ba mu ce musu komai ba. Wasu da dama da suka yi ƙoƙarin ma mai rubutu ko mu ce komai, ce a ba zan ce komai ba, in ce komai ba, ban buƙatar na ce komai, ni ba mahallin na wannan ba ne, sannan babu wani wannan haka da abin da za a je a wannan. Na iyaka abin da na ga wannan menene shine babin faɗakarwa wanda na san wannan, amma wai wannan menene waɗannan 'yan siyasan waɗannan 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 kawai ka zaƙe akan waɗannan kare su. Ahlus sunna kuma yadda mambarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama mambari kawai na me, na daba siyasa, abin da 'yan siyasa ke yi, karnukan yaran su ke yi, wannan su zo su wanke wannan, wannan kuma su zo su shafa wannan. Haka malaman Ahlus sunna kuka wannan haddacin mutuncin juna. Yanzu kuma menene gashi nan kuma an zo ana jin kunya, wasu ma ƙoƙarin kafirta wasu, wasu ma sun kafirta. Sannan karke wurin maga kanmu wannan, amma ana yaudara, ana ƙarya da sunan me, da sunan sunna. Kuma wallahi na rantse da Allah ban taɓa ganin masu taurin kai da ƙin gaskiya ba, ƙiri da muzu da ƙin Allah irin malaman Ahlus sunna a yanzu, waɗanda ke da'awar sunna, waɗanda girman kan tsiya ba sa ɗaukan nasiha. Mutum sai yi ƙoƙarin ma ya watakan tabbatar da me abin da yake daidai ne, kuma na rantse da Allah a zuciyar shi shi ma ya san ƙarya yake. Kaza ba daidai ba ne, na yadda ba daidai ba ne, ni watakan menene na gaza, kaza ba daidai ba ne, son zuciya sa ko shedan na aikata, na yadda na nemi gafaran Ubangiji, da kuma kaza ba daidai ba ne amma na dinga ƙoƙarin na mai da shi ne daidai ne, sai na kare, sai na wannan menene. To wallahi irin wannan menene Allah ba zai taɓa shirya mutum ba. Falamma zagu azagallahu qulubahu. Amma kaza ka san ba daidai ba ne, amma ka bar shi a menene, e gazawa ka menene dai menene wannan da sauƙi an fi sa maka ran shari'a. Kai wannan menene ba za wannan ba, taurin kai da ƙin gaskiya da rashin ɗaukar nasiha. Sai mutum ya ƙoƙarin ko ya kawo maka aya da hadisi, ya ƙoƙarin mai tabbatar maka abin da yake wannan wai shine daidai, kuma babu dalili, kuma tunani ba wai tafarki na musulmin farko zai ƙoƙarin wannan ba, ko zai kawo maka tunani da tawila da shubahat kawai, addinin yan san zuciya, kuma da ƙaryar sunan wannan ce sunna, kuma tarbiyyar da ake yi wa mutane yanzu kenan. Komai yanzu ne amfanin hayaniyar da me hayaniyar da suke yanzu. Shi wannan zababben menene gwamna na Kaduna menene ya je ya tara malamai. Ina malaman da suke tare da mutanen nan? Kirikiri ana abu an saba musulunci, ba zan faɗa abin ba, sun san wannan menene. Kun ce kuna tare da su, kuna musu nasiha, kuna musu nasiha, kuna musu nasiha suke waɗannan abubuwan.
A daina ƙarya da yaudara, kawai market ɗinku ne kawai, babu wannan menene wai tare da su masala addini ko al'umma ba kwa gyara musu, ba kwa musu inkari, kawai ku je ku narke. Oh, menene zai menene sa malamai cikin wani kwamiti? Eh, saboda menene duk wannan sai ka ɗauka wai za a yi wa addini ne. A'a, rusa addini ake. Saboda menene ba wai za a ba malamin ba ne mai kafa ta me manta da abin da za su faɗi na siyasa, ƙarya ne su ce wai mai a gyara musu, ƙarya suke yi. Mu ƙarya, mu muna da wayewa, ƙarya suke su yi wannan raina hankalin. A'a, a kawo malami ne, malami ya me ya ƙara tabbatar musu akan me yana yaran su zai ya isa wannan menene za su iya faɗa musu, waɗannan makwaɗaitan za su iya gyara musu ne. Su ma sun san waɗanda suke jawowa. Da aka ƙarya ce da yaudara, mu ba ku ku yaudare mu wannan ba menene ba wannan muna da karatun da kuke takama da shi, sannan su ma waɗancan muna da wanda suke takama da shi. Ƙari kuma mai Allah ya mana mai a dukkan fannonin ya yi mana da mai wayewa. Da haka mu ba gidada ba ne, ba wanda zai zo ta wani fuska ya yaudare mu. Amma kawai menene a zo a clanin kai tsakanin malamai da menene kawai menene. To shi yasa menene duk abin da mai ko mutanen sun yi kuka aikin banza, manyan ku an riga an wannan ɗinsu, to suwa za su yi wannan on your behalf? Sai dai abubuwa kawai na yaudarar juna da ake a kawai su musu justifying abin da suke a kai na daidai, su zo su tawilat da waye da sauransu. Da haka ni ban inkari ai kaza maslaha wani yanayi wannan menene, amma wai a ce kaza daidai ne da hujja har ya zama a soki wani akai, billahi azim ƙarya kake, kaf ɗinsu ɗaya suke gabaki ɗaya. Yawwa, babu wani wanda menene har waɗannan da aka yi musu tazkiyar ƙarya ɗin. Kawai abu ne kawai mai predetermined ma ne, kawai ina son wani, kawai ban son wani kawai. Kuma me bari ku na rantse da cin mulki bai da alaka da zaɓin Ubangiji. A daina wannan ƙaryar. Cin zaɓe ba wai shi ke determining menene ba zaɓin Allah. Wannan duk wanda ya ce watakan cin zaɓe shine zaɓin Allah, ƙarya yake. Ya zo ya tabbatar min a bisa manhaji magabata inda ya zama me, inda ya zama zaɓin Allah ne. Na'am, kaza tatal mashi'a, amma kuma menene mashi'a daban, mahabba daban. Mu koma aqidar, ba sunna kuka ce ba, saboda buku karantar da mutane sunna ba, kun ba su tunani na jahilci na bid'a, sai ku dinga mai ribatar su da tunani na me na bid'a da sunan shine sunna. Yanzu da musulunci da me da tsakanin imani da kafirci, waɗannan abubuwan menene kishiyoyin juna ne. Amma me a yi imani wannan me sai da yardar Allah, a yi kafirci sai da yardar Allah. Duka biyun, dukkaninsu, duka Allah da sanin shi da ƙaddararsa haka me haka ya yadda ya faru, kuma duka yake faruwa. Waɗannan wannan sai dai me, amma menene a wannan baban ƙaddara. Amma me, shin Allah yana son kafirci? Allah bai son kafirci. Shin Allah ya zaɓa a kafirci? Allah bai zaɓa a kafirci ba. Allah yana son imani ne, ya zaɓa a imani. Amma kuma me ƙaddarawa shi menene ya bar menene duka bin su faru. Ina fatan mun fahimta. Da haka menene Allah yana ya ƙaddara wane me shi menene a ƙaddararsa, shin wannan hanyar daidai ne ba daidai ba ce?
Da haka menene abin nufi? Kawai zama ƙaddarar Ubangiji. Da haka idan wane me ya zama, Allah ya riga ya ƙaddara shi zai zama. Shin ta daidai ne ko ba daidai ba ne? Shi yasa a kula da dama wasu sarakuna me wasu sun murɗa mulki, sun yi kisa, sun wannan menene hanyar ba daidai ba ne. To wannan haka Allah ya ƙaddara. To amma cewa zaɓin Allah ne, to ƙarya ne. Dan ka ce zaɓin Allah, Allah yana son haka kenan, wannan abin daidai ne. Da haka menene sai dai kawai kai aladabi na bawon Allah menene ko me sai ka ce Allah ya sa ka za zama alheri. Amma ina wannan menene suna neman rugurguza wani asali na menene na tafarki na aƙida cewa menene. Dan haka ƙarya kuke. Dan haka wannan ba shi ba ne menene, ba zaɓin Allah ba ne. Ku je ku yi wani karatun, ku daina yaudarar mutane da sunan sunna. Allah ka samu dace. Malai ce fa innamal a'malu bi khawatimiha. Malam sai kawo wani hadisi gabar da yake cewa musulmi yana kwaɗaita ne, yana kwaɗaituwa, yana ƙoƙari wajen me ya cike Ramadan da kyawawan ayyuka. Lokacin da Ramadan zai cika, zai ƙare, to zai ƙare tare da shi mutumin me yana da me watakan ayyuka, watakan na falala, watakan kyawawan ayyuka. Ina fatan mun fahimta. Sai malam ya ce me sai ka hadisi fa innamal a'malu bi khawati miha, domin me, domin ayyuka abun lura shine me na aiki shine me da cikar su. Ina fatan mun fahimta, ba farkon ba, ba tsakiyan ba, ƙarshen abin da ake dubawa. Rayuwarka ba farkon ba, ba tsakiyar ba, ƙarshenta. To Allah yana duba zuwa game ga ƙarshen lamari ne. Da haka magana farko kai ba farkon rayuwarka ba, Allah zai duba idan a ƙarshen nan dukkan aikin alherin da kai idan me a ƙarshe me ka zo kai abin da ya lalata abin da ka wannan rayuwarka shikenan ya riga ya lalace. Da haka abin duba me tun farko haka mutum me ya yi kafirci ya yi komai, ƙarshen shi sai dame ya musulunta wannan, to wannan menene, to da wannan Allah zai hukunci. Da haka abin duba zuwa ga me shi yasa me ka dinga roƙon menene Allah me Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Allahumma ahsin aqibatana, Allah ka kyautata me watakan ƙarshen al'amarinmu, fil umuri kulliha, a dukkan al'amuranmu gabaki ɗaya ƙarshen ya zamto me mai kyau. Da haka ba farkon ba da tsakiyan, ƙarshen ake ji, nan ne ko abi me ya gyaru ko kuma ya ɓaci, shikenan ya ɓata komai. Yana fatan mun fahimta. Yasa wancan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan na biyu a al-arba'un an-nawawiyya, Imam an-Nawawi Allah gafarta mishi ya kawo cewa mai mutum zai dinga aiki aiki na 'yan wuta, amma kuma me dab da me da wannan sai littafin rinjaye shi haka na aikin wannan. Ina fata ina ishara hadisin. To wannan shine abin lura. Da haka annabi wannan hadisi rawahul Bukhari, Bukhari ya fitar da shi lamba ta 6493, wa Muslim da Muslim 1112, afwan Muslim 112, 112. Wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa abin lura, abin sani, innama adatu cewa me al'amal ayyuka kyawa, ai al'amalus salih, abin aikin da ake oke ba wannan ba almal, innama al'amal ayyuka. To wannan kowane irin aiki me ake lura da su me bi khawatimiha, to ƙarshen idan kyakkyawa ne, to idan mummuna ne. Ina fatan mun fahimta. Malam ya ce wal khailu idza qarabat nihayat as-sibaqi akhrajat ahsana ma indaha. Falmuslimu la yura fi hadhihi al-ayyam. Malam ya ce kaga musulmi watakan la yura fi hadhihi al-ayyam, baya duba, baya kallon wannan watakan waɗannan kwanakin, wallayali da watakan dararraki, alfadila masu falala, illa qa'iman yusalli, face sai ya zamto a tsaye yake yana sallah. An gane, aw taliyan lil qur'ani, ko kuma ya zama mai tilawa ga alqur'ani, mai karatun alqur'ani, aw zakiran lillahi, ko kuma mai zikiri, mai ambatan Allah maɗaukaki, aw da'iyan rabbahu, ko kuma mai addu'a ga ubangijinsa, mai roƙo ga ubangijinsa, muniban, watakan yana mai miƙa watakan kansa, sallamawa, khadi'an lahu, kuma yana watakan mai ƙasƙantar da kai ga Ubangiji. Ko mun gane, miƙa al'amarinsa zuwa ga Allah, miƙa lamarinsa kuma tare da kuma yana mai ƙasƙantar da kai zuwa ga Ubangiji. Da haka addu'a, daga cikin wannan na addu'a akwai me? Akwai ƙasƙantar da kai. Ina fatan mun fahimta. Addu'a ana yin ta watakan menene? Kana yin ta akwai ƙasƙantar da kai ga Ubangiji. Haka addu'a, shi yasa ita addu'a ba harka bace ta ne, ba commercial bace, ba neman wannan bane, ba bayyana bane, ba bane na neman suna da neman kuɗi da duniya. Irin yadda ga yanan wannan menene, irin yadda Malam Ahmad Suleiman yake ya saba wa sunna jama'a. Dole mu bayyana ƙararrami inkari, tunda zahirar ta bayyana, har wani yana ƙoƙarin ya kafa mun hujja da wannan. Wai sun ci mulki, sai na ce menene ta su da addu'a? Sai na ce a ai ta addu'a ba sai an fito an wannan an yi ta ba, ba sai an fito a fili wannan ba. To har shi ƙarshe yana ƙoƙarin kafa min me, yana ƙoƙarin kafa min hujja da wai kamar sallar farilla, wai ba za a fito a tare a yi ta ba. Ta wannan na ce ya kake cakuɗa abu? Sallah ta farilla ita ba wannan ba ne, wa ita ma sallah ma addu'a ce. Na ce ban ƙi ba, to amma ita ba yadda aka yi ba. Na ce bar wannan, ina aka samu a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wani addu'a wai a zuwa ya addu'a a fili? Ina? Wai sai ka min sallar roƙar ruwa, ai wannan ne. Na ce sallar roƙar ruwa, to kawo wannan menene shi, me hikimar da yasa aka wannan addu'a? Addu'a ka kawo min inda me wani magabaci menene aka zo aka ce wai a kira wai wani addu'a. Don haka a nan barin ba da amsa, kiran ku da 'yan gwamnati suke yi ko wane ne wai a zo a ce za a yi ƙasa addu'a, wannan ƙarya ne da yaudara, wannan ƙarya ce da yaudara, kuma ba sunna ba ne. Abin da ya faru shekarar ina ganin 18 ne, Aisha Buhari ta menene ta kirawo wai wasu malamai menene haka aka zo ana hayaniya, wai maulidi aka wace ce wane ne haka, Malam Triumph menene, wata naso in saurari udubar ta bata menene, ina ta wannan kyawai dole ne a yi wa ƙasa addu'a, ba a ƙi ba, amma ku gaya mana inda ya zo a sunna wai a zo a yi wani taro. Sannan nake faɗa wancan addu'a a shiga studio a shiga a addu'a irin da Malam Ahmad Suleiman, ina wannan ya zama sunna? Na ya zama na ce addu'a akwai ƙasƙantar da kai a ciki, to taya a shiga studio za a samu AI? Allah da zuciya yake amfani. Kun ji irin karatun kenan, wai Allah da zuciya yake amfani, sannan ai za a iya ƙasƙantar da kai. Na ce ta yaya a shiga studio? Sannan da irin yadda yake wulaƙanta musulunci da wannan, ya je menene, ya je kalli lalacewa kafin zaɓen nan, har sa riga 'yan siyasa da hayani 'yan siyasa, wannan menene, wannan ne dole mu fito mu wannan menene, saboda wannan ake ɗauka sunna ne.
Sun je suna wani abu ne daban wai da sunan su. To dole a fito a inkari wannan munafincin da ake yi da sunan sunna, suna rugurguza sunna. Wallahi menene wannan munafincin da ake a sunna, wallahi ba za a yi shiru ba akai. Duk sai mu zama 'yan iska. Waɗancan akan me isa aka hau mumbarin aka yi wa'azi? Ina Jamilu Albanin Zariya yake? Kuna wannan ina wa'azukan da ka dinga yi har kana cin mutuncin menene ɗaya ɓangaren izala? Wannan abin da duk menene gashi nan kun ce kuma kuna tare da su. Wani wa'azi kuke, wata nasiha ko inkari kuke musu ku kanku kun wannan menene? Ina drum ɗin da ka hau, ina wannan zafin kan menene? A'a, mumbari kun mayar da shi menene matakala, mutum ya taka ya hau menene for his labor market, for his selfish and personal interest. Wannan barnar da kuke wa sunna, wannan ya isa haka. Duk wani munafiki, duk wani munafikin matashi ahlus sunna da yake tasowa yana da awa sunna ustazi menene, sai ya fito yana kare waɗannan barnar. Kai waye karantar da kai sunna? A ina ka koyi sunna? Ga sunan su Alkanawi, na'am, ga sunan wai kallon waɗannan, ga sunan su Abu Aisha, ga sunan su Asadul Islam. Na'am, tunda abin ba ku jin nasiha, to da haka menene za a fito abin karara ana kama sunanku don wannan manhajinmu ne. Wannan abin da kuke na ya zama sunna, kuna rugurguza sunna, kuna wannan. Mutum yana magana jahilci karara yana bayyana menene yana bayyana wani tunani can na me na bid'a na gargajiya na wannan shi yake ƙoƙarin me wannan takaririn manhajin sunna ma bai san shi ba, manhajin sunnan bai san shi ba, yayi takaririn manhajin ma bai iya ba, kuma wai yana kan shi kallon kanshi gwarzo. Ga sunan ire-iren su ba su da aiki sai rudud ba wannan sun da kuma menene ana cin mutuncin juna, ana caccakar juna. Mutum ya hau ya ce wai zai yi karatu, amma kawai menene zai kare ne kaf yana zagin wasu wanda menene yana maina menene da kuma a haɗe suke yi. Yanzu ya take tsakanin su Abu Aisha da su Asadul Islam ɗin da me da su Alkanawi ɗin, ya ta ƙarke yanzu, me ke faruwa? Amma da me, amma da an yi planning an haɗe, yanzu kuma me har menene yana ce musu wakilan 'yan bid'a, wakilan 'yan bid'a. To wani irin wannan wani irin kwaɓacala ake yi ne, wai kuma waɗannan ne ake wai gwaraza na mai na suna wai suna karewa suna mai wai wannan ba abin da suke sai rugurguza sunna. Shine babu yadda za ka ce wai za ka kare sunna da barna, babu. Wai don suna gogayya da 'yan bida wannan ne sai zama menene wai suna kare sunna. Mutum menene ka gama yana rusa sunna wai ya ce menene da na yi magana malaminmu menene Malam Dawud a zahiri akan waɗannan menene ya ce ai wannan menene daga baya kuma menene yanzu shi ma menene rannan alkanan ya ce mai ɗan jarida na ce lalle malam ga wannan, amma ni ban ma yadda, a'a kawai menene 'yan social media kawai. Fauda ruɗani. Game da lamarin mace, aka wa Dr. Sani tambaya menene duk ya je ya gama wata falsafa. Na'am, falsafa aikin banza. Na'am, ka faɗi dokar Allah kuma mai daga baya ka je ka gama wata falsafa ta banza duk ka zo ka rusa. To me amfanin wancan magana da wannan an zo ana kare ana wannan menene duka menene an wannan, tunda abin ko an ki ko an so an mai da wannan sunnan me an mai da sunan nan fati, an mai da ita ƙungiya 'yan tawaga kawai.
Neman suna, neman kuɗi. Da haka wane yana son ya nemi suna, sai ya ta ƙoƙarin me, ya ta ƙoƙarin wane ya san shi, ya ta ƙoƙarin wannan. Babu ikhlasi, neman suna. Kai abu dan Allah, in ɗauka ko kana cikin ɗakinka Allah zai ɗaukaka ka, in zai ɗaukaka ka. Me amfanin ɗaukaka ma shahara fitina? Duk abin da malamin menene komai sai sun so sun kare ƙarya da gaskiya da ɓarna da komai. Wannan tafarkinmu ne? Dr. Idris, Allah ya saka mishi da alheri, ya zo ya wannan dole a inkari, saboda mu munafikai ne za mu shiru. Ma kai alkauni ka zo kana me, ka zo kana wannan menene, kana kara abu, kana wannan menene zahiri, wai yaushe kuka san sunna wai? Shi fa inda wannan jahilcin alkalamin yake bayyana ƙararrar rashin sanin manhaji, wai zai takaririn manhaji fa, wai sai ya kawo ƙa'ida ta usul, saboda shi ɗalibin usul ne. Ka ji lamari na manhaji na aƙida, wai shine zaka ɗauko ƙa'ida ta usul, wai ka ce zaka yi takaririn manhaji da ita. Inda jahilcin shi yake bayyana, bai ma san manhajin sunnan ba. Dan Allah gobe ka me wannan ka raga min gobe ka me ka yi live a kaina. Tunda abin da kuke kenan, idan mutum ya saba son zuciyanku, wai sai me, sai ku dira a kan shi, sai kuma abin da kuke a kai shine sunna. Da haka menene, ku ne suna, ku ne wakilan sunna. Da haka menene, wanda ya saba muku ya saba wa sunna. Amma fa ku san sunnan ba. Da haka me, sai ku fito ku ce menene za ku yi wannan akan shi. Da haka me, wakili ne yan bid'a. Duk yadda kuke ƙoƙari, na'am, aikin banza kuke, barna kuke menene. A karatun akida zan warware wannan menene. Matukar baka san sunna ba, ba a buƙatar magana ka, kai ka ja baki kai shiru. Wanda suka san sunna su su kare sunna. Kawai wani ɗan harbati matiti bai san sunna ba shine zai magana akan sunna, ka gaya mun ta zai iya kare ta. Da haka wanda ya dace shi zai maganar abu, ba wanda bai dace ba. Amma me duka sai suka nuna Dr. Idris menene ba namu bane, Dr. Sani ne nasu, tunda an maida abin wannan menene, an maida abin wannan. Wasu ba raddi kamar shi Alkanawai raddi suka yi mai, ya rubuta ƙarar raddi zuwa ga Dr. Idris. Shi kuma wancan menene ya je ya yi rubutu menene, wancan ya yi rubutu haka duka menene. A mu Dr. menene dukansu namu ne, dukanmu namu ne, dukansu namu ne. Dr. Idris namu ne, Dr. Sani ma namu ne. Duk wanda ya ba daidai ba dole a yi inkari. Amma ka kalli irin me, ka kalli irin wani, kalli irin tarbiyyar banza da me da ake wannan da sunan sunna. Kuma na faɗi ina ƙara faɗi, na rantse da girman Allah ko a ƙi ko a so, na rantse da girman Allah, malaman da ke da'awa a sunna wallahi ikhwananci yana cikin su zankame, da'awar wallahi ikhwananci suke yi, sun sani ba su sani ba. Na rantse da girman Allah wallahi dewa waɗanda ke da'awar sunna, na rantse da Allah ikhwananci ke cikin su, wallahi ikhwananci ne zalla, da'awar ikhwananci suke zalla, sun sani ba su sani ba oho. Kuma wallahi Dr. Sani yana ciki, na rantse da girman Allah Dr. Sani wa takan menene da'awar shi ikhwananci zalla take, yasa wannan din shi kaf menene yana rugurguza da'awar Malam Jafar. Ikhwananci ne zalla, na rantse da Allah ke wannan, sun sani ba su sani ba oho, ikhwananci na rantse da girman Allah. To kuma me Ɗariƙa da gargajiyan nan shine suka mai sabi waɗannan masu tasowan da sunan sunna shine abin shine mai wai kawai kai malamin sun cewa ka shahara shikenan abin da kai shine sunna. Mutum shi zai kawo abu ko ya je fatawar wasu 'yan ikhwan na wannan menene, ji abin da Dr. Sani ya game da Qaradawi, ka irin inda za ka san mene ka ji. Sannan idan matsala ko ka kalli yadda sun ƙi bawa a menene fannin aƙida da menene da tauhidi, Malam Jafar shi kaɗai, amma me kalle su. Kuma ba shi Dr. Sanin ba ne suka dinga ƙoƙarin jahiltar da Malam Jafar cewa menene Malam Jafar ame bai da bai da ba dakta ba ne, ba PhD ba, ba abubuwan da suka wannan duk mu sani ba, shi shine mai wannan. To shi karatu ma wannan skeli na awo da hayaniyar professor da PhD da kuka sa kanku menene, kun je kun zankame a jami'a saboda neman PhD da wannan professorship, tunda yanzu ta professor yanzu kuma suke sun gama yayin PhD. Wani tasiri, wani asar kuke wannan menene gogayya da yan bida da wannan a ya rubuta kaza wannan me mu manhajin sunna me a bisa ma'auni sunna. To amma waɗannan duk da suke wannan masharmanta ne, ba su san manhajin ba, da aka tunani ne na barbarar banza na bid'a, shine wai kawai menene hamasa, hamasa banza. In baka san abu ba, hamasa ba shi ba ne wannan. Zafin addini ba bisa me shari'a kai riko da ita ba, aikin banza ne. Hamasa wai sunna baka fahimce ta ba, ba ita kake yi ba, aikin banza kake yi. Fada da yan bid'a ba bisa mai fada da bid'a da yan bid'a ba a bisa tafarkin sunna, aikin banza ne, rugurguza sunna kake. Zaka zo kai fada da abin da sunna ne kuma mai da sunan wai kana kara sunna. Zaka zo menene ka je ka ƙetare ka saba tafarkin abin da ke faruwa kuma kenan da sunan mi wai kana kara sunna bayan kana rugurguza ta. Abin da ke faruwa a jahilcin su da ɗimuwar da suke ciki, wai kara sunna suke yi, suna rugurguza sunna. Zaƙewa ma akan bid'a irin su yadda alkawarin da suke da wancan ama ilmu zinatul fata da waye ne alba, zaƙewa ma akan bid'a yana daga cikin menene, yana daga cikin abin da ya saba ta farkin sunna. Zaƙewa magana akan bid'a, zaƙewa akan bid'a shi kan shi mai nau'i ne na guluwi, guluwi kuma mai ba tafarki ne na magabata ba. Da haka ana mai fada da bid'a ne da 'yan bid'a a bisa manhajin sunna. To shi manhajin menene, wata kan menene, yana da me, yana da lura. Amma me sun wannan ka je ka kirkiro abin da ma bai faru ba, kawai a ce komai sai an bashi kare abin da kawai ƙarya ne, ba daidai ba ne, ba san zuciya ba. Ko an ki ko an so, ikhwananci ne zalla ke faruwa, ikhwananci ne zalla. Ko an ki ko an so, duk a gama wannan munafincin, wallahi ikhwananci ne. Shi yasa duk wanda shi zai wannan wata kan menene akan sunna ko manhajin sunna, sai su ce da shi menene, sai kaga ana kalmomi na izgili. Wani malami yana cewa kanshi na malamin suna, ana izgili suwa na yan zafi. Dr. Sani yana yawan faɗin wannan magana, zafin kai. Wai menene wani abu ne na sunna sai ka riƙe shi gam, sai ka ji yana cewa menene kakka zama yan zafi. Wannan magana duk wanda ya wannan ya san yana yawan faɗin wannan magana, kuma galiban yana magana ne akan abubuwan da me su ne suka tabbata a sunna, sai je kawo wani abu na tafarkin ikwananci sai ce kaka zama cikin 'yan zafin kai. Kuma wannan abu Malam Jafar ya karanta, na'am ba mun ce ma'asumi ba ne, amma menene shine daidai. Kitabu tauhidin Malam Jafar ya fi duk waɗannan karatukan malaman da suke ni na faɗi, kun daɗe ba ku wannan ba. Kitabu tauhidin Malam Jafar ya fi duk waɗannan trash ɗin da suke yi.
Dan manhajinmu shine me? Shine wannan. Gayi nan ba su da wannan tafsiri, wacece, wane ne, kawai sai kutubul ahkam, Riyadu Salim, Umdatul Ahkam. To Riyadu Salim akwai aqida a ciki, akwai gyaran ɗabi'u da, amma wani irin karatu ake, wani irin karatu ake. Sun zama 'yan cali-cali kawai, labarai ne kawai, ba magana aƙida, ba magana ma, sai maganar kullum mata aure, mata aure, mata aure, mata aure, tsakanin wannan menene. Wa'azi kawai ya zama a hadisul qussas, qisasul qussas, karatun kenan. A kawo labari, a yi shewa, a yi dariya, a kawo labari, duka shine abubuwan. Yanzu me ana raba gayi nan sun zo menene wata mata ta, akwai abin da rashin sanin sunna ma duk sai ku zo ku jagula lamari. Wai wata mata ce Kirista ta zo menene ta yi magana akan Dr. Menene Ashek Yahaya Jingir, Muhammad Yahaya Jingir, shi menene shine hurawa abun huta wuta, rashin sanin manhaji sai ka ga sun ƙara jagula lamari. Akwai abin da bai ma kai a magana ba, akwai abin da za a wannan ɗin shi ta wani wannan wasu wani baka kai bai kai a magana shi ba, lokacin da ka wannan shikenan ka ɗaukaka shi, kuma saboda rashin sunna sai ka ga hayaniya duka bambami, kowa bambami, sai ka ga hayaniya kawai, kowa sai yi magana. So al'amuran dole mu muna wannan matuƙar ba tafarkin sunna ba, to da abin da za a barna ne mu kawai kawai shine. Allah ka samu dace. Malam ya ce la yarda an yasbiqahu ila Allah ahadun. Shi musulmin nan da zai wannan ƙoƙarin watakan be yarda an yasbiqahu wani ya ƙetare masa ila Allah ta'ala ahadun. Watakan shi wannan musulmin da zai wannan ƙwazon da ƙoƙarin, to bai yarda a ce wani ya ƙetare masa a ayyuka na gari a waɗannan kwanakin. Addu'a ne, karatun alkur'ani ne, zikiri ne, waye da sauransu. Ina fatan mafahimta, bai yadda wani ya rigaye shi, ya mai ya tsere mashi wajen aikin alheri. Qala Abu Usama, an gane ko? Qala Abu Usman An-Nahdi rahimahullah, Abu Usama An-Nahdi, al-Imam Abu Usama An-Nahdi rahimahullah, Allah ya gafarta mishi, yake cewa kanu yu'azzimuna thalatha asharat. Magabata sun kasance suna girmama watakan wasu kwanaki, watakan wasu kwanaki 10 guda uku, an gane? Suna ƙidanya wasu guda uku, an gane? Cikin 10 masu kima. Watakan akwai nau'in kwanaki uku da suke watakan girmama su, wasu kwanaki 10 guda uku da suke girmama su. An fahimta? Shine sun kasance suna girmama me? Anan kaka ce salasa asharat, 13, a'a, suna menene? Suna ƙidanya me? Guda 10, kwanaki 10 nau'i uku. An gane? An fahimta ko? To sun kasance suna girmama waɗannan kwanaki watakan 10 guda uku nan. An fahimci zancen ko? Na farko, 10 na farko, al'ashirul akhiru, al'ashirul akhiri min Ramadan, al'ashirul akhiru min Ramadan, goman ƙarshe na Ramadan. To wannan 10, an san 10 uku, 10 uku suke girmama. To goman farko wata kame Cikin waɗanda cikin ukun da ke girmamawa watakan goma ta ƙarshe daga me goman ƙarshe na watan Ramadan, wal ashrul uwal min Dhulhijja, da kuma goman farko ta watan Zulhijja, ita ce goma ta biyu da suke girmamawa. Wal ashrul uwal min Muharram, da kuma goman farko ta watan Muharram. Gaskiya ni ina fi dacewa al-Muharram a dinga sashi da alif da lam, tunda haka hadisi ya zo da shi. Abdul Siyam menene fi shahrillahi al-Muharram. Al-Muharram dukkan watannin suna ɗauke da me na kira ne, to amma shi al-Muharram shi me shi kaɗai yake da me da ma'arifa. Abinda na ga dace al-Muharram a dinga wannan din shi da nake ma'arifa, amma malam ya wannan din shi na ishara a wancan karatun littafin. Allah ka samu dace. Malam ya ajiye lamba ya ce Lataiful Ma'arif, a duba littafin Lataiful Ma'arif Ibn Rajab al-Hanbali, safha shafi na 35. Subhanakallahum. Anan za mu wannan kasa din ya kai ga wannan na huɗu, irin wannan cika awa ɗaya na gaba ta huɗu wanda fa'ida ta an fahimci wannan ko malam ya ce wannan bayanin cewa daga aka samu daga Abu Uthama an-Nahdi cewa magabata sun kasance suna me suna girmama watakan goma, kwanaki goma, nau'in kwanaki goma guda uku suna girmama su, su ne da goman ƙarshe ta Ramadan, da goman farko na me na Zulhijja, da kuma goman farko ta me ta Al-Muharram. To suna girmama waɗannan goma, waɗannan kwanaki goma. Shi ne ce a duba littafin Lataiful Ma'arif na Ibn Rajab, safha shafi na 35. Gaba ta huɗu, fa'ida ta huɗu kenan, fadlul ashril awakhir, falalar watakan goman ƙarshe na Ramadan, wal amali fiha, da kuma aiki na ƙware a cikinsu. Waɗannan goman ƙarshe falalarsu ya Ummul laila wan nahar, yana game dare da yini ɗin. Da haka falalar goman ƙarshe bai takaitu akan me ba, akan watakan dararrakin, a'a, ana ya ce me yana mame, yana game, falalar me ya ƙunshi da daren da yinin. Sai dai daren me dararrakin za su fi akan me yinin, amma falalar an gane sai dai me daraja yana ga dararrakin za su fi yinin. Sabida me yasa na faɗa haka? Sabida a daren ne menene daren ne akwai lailatul qadar. Sai dai me abin da yake nufi falalar goman ƙarshe, to wannan menene ya ƙunshi dare da yini, an gane? To sai dai in aka kalli me dare, to daren zai fi me fifiko akan me, amma ta fuska a dunkule falalar me ta ƙunshi me falalar goman ƙarshe, abin da yake wannan ba ta keɓanci dare kaɗai ba a dararrakin, a ta ƙunshi dararrakin da yinin ne, an gane? Sai dai ni abin da nake cewa menene wannan yana magana ta fuska falala, kanka ce me goman ƙarshen nan da aka ce me sun fi falala, to akan 20 kenan ko? To wannan goman ƙarshen, to abin da yake son ya tabbatar cewa menene duka da dare da yinin gabaki ɗaya me ba ɗaya suke da me ba, ba ɗaya suke da wannan kwanakin 20 na farko ba, an gane? To ni kuma magana da nake cewa, to yanzu in aka duba a goman ƙarshen fa, duk da ya ɗauki dare da yini, to sai dai mai dararrakin za su fi yinin, saboda a cikin daren ne akwai lailatul qadari. Ina fatan mun fahimta. Mala ya ce lakin gashi nan ma ya faɗi layaliha afdal, sai dai mai dararrakin wataka mai dararrakin Dararrakin goman ƙarshen sun fi falala. Me yasa? Lishtimaliha ala lailatul qadr. Domin me? Domin su dararrakin sun ƙunshi, watakan suna ɗauke da me, a cikin su ne akwai lailatul qadr. Shi yasa me, amma ta fuskar falala duka me da daren da yini ɗaya ne, sai dai a dararrakin sun fi me, sun fi falala, saboda me, a cikin su ne akwai me, akwai lailatul qadr. Kuma mun fahimci magana ko? To wannan shine. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum. Alhamdulillah.